Da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya ja bakinsa ya shiru. To Annabi alaihi ya tarbiyanci iyalinsa akan wannan da yin haƙuri da ko faɗar kalma wacce take mai lumana mai taushi. An karɓo hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha ta ce akwai wata jama'a ta Yahudawa sun zo sun yi sallama ga Annabi mai tsira da amincin Allah, da suka tashi sai suka irin karya harshe, sai ce assalamu alaikum. In ka ce samu ma'ana mutuwa, suna gaya Annabi alaihi wai mutuwa a gare ku. Faƙala wa alaikum, sai Annabi alaihi ce wa alaikum, ya shiru. Nana Aisha ta ce sai na ce assalamu alaikum wala anakumullahu wa gadiba alaikum. A gini abin da ta fito ta faɗa kenan, assalamu alaikum, mutuwa ta tabbata a kanku, wala anakumullahu, Allah ya la'ance ku, wa gadiba alaikum, Allah ya fushi da ku. Faƙala Rasulullah sallallahu mahalan ya Aisha, ya ce ya hankali Aisha, alaiki bi rifki, ina umarta ke da yin lumana, wa iyyaki wal unfa aw al fuhsha, ina jan hankalinki akan ki kiyayi tsauri ko kuma faɗar kalma mai nauyi mummuna, ki kiyaye wannan. Qalat awalam tasma ma qalu, yanzu baka ji abin da suka ce ba. Qala awalam tasma ma qultu, ni baki ji me nace ba. Radattu alaihim, ai na maye musu da amsa. Fa yustajabu li fihim, ni za a ansa addu'a ta da na musu, wala yustajabu lahum fiya, amma su abin suka roƙa mun Allah ba zai ansa musu ba. Saboda haka tunda na ansa musu wa alaikum, abin da suka roƙa mun din ne da na roƙa musu shi zai faɗa musu, amma ni ba zai same ni ba. Saboda haka ki bi a hankali, kar ki dinga irin wannan. Duk da sun faɗi magana baƙa, to kar ki faɗi irin wannan. To wannan Annabi alaihi ya tarbiyyanci iyalinsa akan kiyayar faɗa kakkausar magana da kuma fushi da kuma tsaurara al'amura. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya tarbiyyanci iyalinsa akan jin tsoron Allah. Da abin da ya zo mutum ya kalla ya ji tsoron Ubangiji subhanahu kai ya amince. Don haka ma'ana Aisha ta ce idan hadiri ya taso ko kuma iska ta taso ta turnike, sai su ga Annabi alaihi ya kasa zama guri ɗaya, sai ya shiga gida sai ya fita, sai ya shiga sai ya fita, daga launinsa ya canja. To ya dinga addu'a kenan, Allahumma inni a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Allahumma inni a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. In aka fara ruwa, su ya rahmatu la su ya azabi, su ya rahmatu la su ya azabi. Sai na Aisha ta ce ya Rasulullahi, aran nasa idza ra'aw al-gaima farihu rija an yakuna fihi al-madaru. Idan ga mutane in suka ga hadiri sai su yi farin ciki domin suna burin za a samu ruwa a ciki. Wa araka idza ra'aitahu arabtu fi wajhika al-karahiya. Kai kuma sai na ga idan hadiri ya taso in ga damuwa wato a fuskarka ta fito. Sai ce ya Aisha ta amma yu aminu ne an yakuna fihi azabun, akwai wanda zai kwantar min da hankali a ce cewa babu azaba a cikinsa? Kar uziba qaumun birrihi, an azabtar da wata al'umma, an musu azaba da iska. Wa qad ra'a qaumun azaba wa qalu hadha aridun mumdiruna. Wata jama'a sun gano azaba ta taho, suka ga hadiri gadan gadan baƙiƙirin ya sa jan biri, sai suka ce haza aridun mumdiruna, wannan hadiri ne zai mana ruwa. Sai Allah ce rihun fiha azabun alim, iska ce wacce take akwai azaba mai raɗaɗi a ce, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, da abin ta sai ta ragargaza shi. To Annabi alaihi yana nuna cewa gashi dai hadiri ruwa ne, amma akwai haɗari domin da a san da mai ita ba. Wanda ya san Allah sai ya koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya ta roƙonsa sauƙi, ya ta roƙonsa rahama har sai an gama. Ta ce in ka ga Annabi alaihi hankalinsa ya kwanta, sai ya ji ko yayyafi an daina, iska ta kwanta, komai ya komo kamar da, to sannan hankalin Annabi alaihi yake kwantawa. To ya nusar da su ne ruwanullahi alaihinna akan yanda Allah yake. To wannan ta jage za daga kansu ruwanullahi alaihinna har zuwa kanmu har zuwa nan gaba. Duk abin da ya taso na diri, kar wani ya saki jiki ya ɗauka kawai ruwa za a yi. Musamman yanzu da muke ganin ana ta gurare sai ya zama fitina, ya zama wannan matsala, ya zama wannan matsala. To addu'a ake yi idan irin wa'annan ta taso ko ba kwanciyar hankali har sai an ga an ƙare lafiya. Sannan daga cikin tarbiyyar da Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi wa iyalinsa, wato yana wato kwaɓarsu a kan ƙanƙanta zunubi. Su kiyaye ƙanƙanta zunubi. Mutum ya dinga cewa ni zunubi na laifi na ma ai shafan mai ne.
Kar mutum ya yi wa Allah irin wannan, ya ce sai wani gundume mai. Saboda malamai suna cewa Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ɓoye abu uku cikin uku. Ya ɓoye yaddarsa a cikin ɗa'a. Saboda haka kar ka raina ɗa'a ka ce wai sai wata babba, sai wata gundumemiya, sai wadda kai kake gani. Ko mun ƙanƙanta abun aka ce ɗa'a ne to yi. Yasa Annabi alaihi salam yake cewa la taqiranna minal ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin talq. Kar ka raina kyakkyawan aiki ko da fara'an ko ga da ɗan uwa, sai Allah ya maka gafara a kanta. Saboda haka kuma ba a raina zunubi, domin ba a san wanda za a yi rashin sa'a a yi ba, Ubangiji Subhanahu Wataala ya la'anci mutum. Haka kuma ba a raina mutum Allah ya ɓoye masoyinsa cikin mutane. Ba ka raina mutum domin baka san wanda Allah yake so a cikin mutane ba. Saboda haka Annabi alaihi salam sai ya ja hankalin iyalinsa, ya tarbiyyantar da su akan su kiyaye ƙanƙanta zunubi ko kuma su raina zunubi su ɗauka ba komai ba ne. Yana cewa da Nana Aisha radiyallahu anha, ya Aishatu, iyyaki wa muhaqqarati al-a'mali. Ina jan hankalinki ki kiyaye wato wulaƙanta ayyuka. Wa fi riwayatin iyyaki wa muhaqqarati zunubi. Ina jan kunnen ki kiyaye ƙanƙanta zunubi ki ɗauka ba komai ba ne. Fa inna laha minallahi ɗaliban. Dukkan laifi yana da wakili a gurin Ubangiji Subhanahu wanda ake wakilta an yi rubuta. Kar ka raina abu, ki ɗauka wannan abun ƙanƙani ne. Ke kin kalle shi kama akwai wakili, kina yi sai zai rubuta. Cewa sai a yi ta taka tsantsan a wajen abu, ba a raina zunubi. In an yi akwai mala'ikan da aka ajiye shi kenan sai ya rubuta. Hatta marar lafiya in yana nishi fa sai sun rubuta. Hmm, hmm, hmm. Sai su ta rubuta, sai ta rubuta. To balle mutum ya aikata wani abu wanda yake mai laifi. In ya kuma aikata ɗin sai ko baƙi ya ɗarsu a cikin zuciyarsa, wanda Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana ganin wannan, wato wannan baƙin. Daga cikin abin da Annabi alaihi salam ya tarbiyyanci iyalinsa a kai shine muraja'a a cikin matsala wacce take wahala ta ilimi. Sai ya ba su su dinga ja da shi, ya faɗa sai su tambaye shi, ai ga kaza, ai ga kaza, ai ga kaza. Ya ƙyale su su ne masa irin wannan alaihi salatu wassalam muraja'a fi ba'd al-masail al-mushkila. Sai su jawo da can hankalinsa, in ya ce wannan sai su ce to sai abin ya fito. Wani lokacin kuma shi ke tambayar su. Akwai inda ya magana akan masu tsoron Ubangiji Subhanahu Wata'ala, wa qulubuhum wajilatun. Sai na Aisha da meye qulubuhum wajilatun? Sai ta ce wanda suka yi sata, suka yi shagiya, suka saba wa Allah. Sai ce la, wanda suka yi sallah suka yi azumi su ne qulubuhum wajilatun. Saboda mai annahum ila rabbihim raji'un, gurin Ubangiji za su koma. Idan aka je shine zai bincika aiki. In kuwa Allah zai tantance aiki to wanda zai sha da wuya. Saboda haka su suke jin tsoro, sun yi sallah, sun yi azumi, sun karanta Qur'ani, amma suna jin tsoron Ubangiji subhanahu yana kallon aikin, yana kallon zuciya, yana kallon duk manufofi da za a yi. Aka je gurinsa ba kowa ne zai sha ba. To naka yana suna yi masa muraja'a, su tattauna da shi, ya faɗa su faɗa akan fitar da hukunci. An karɓo daga Ibn Abi Mulaika, Nana Aisha ta ce ba ta jin wani abu daga Annabi alaihi salam, ba ta san shi ba sai ta koma ta tattauna da shi hatta ta arifahu. Annabi alaihi salatu wasallam ce man husiba uziba, man husiba uziba, wanda duk aka yi hisabi to an ya shiga cikin azaba, sai an mara azaba. Yana na Aisha ta ce awalaysa yaqulu Allahu ta'ala fa sawfa yuhasabu hisaban yasira? Ba Ubangiji ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba, za a masa hisabi mai sauƙi. To kai ka ce duk wanda aka yi wa hisabi an gama masa azaba. Wa qala, sai ce inna ma zalikal ardu, wannan hisaban yasira ardu ne, wato bujirarwa, yanda ake nuni kamar a fim, haka Allah zai nuna wa mutum. Sannan malamai suka ce ma ba wai nuna masa za a yi duk sauran mutane suna gani ba, yanda mutum yake zancen zuci haka Allah zai masa, ya kawo masa duk abin da yi a duniya sai an kawo masa shi, daga shi sai Allah kawai za a yi abin. In zai firgita ma sai Allah ce da hukunci zan maka, ai zan fito da shi fili duk bayi su sani. To da haka wannan shine ardu, shine hisaban yasira din. Sai ce walakin man nuqishal hisaba ya halak, Wanda duk aka tattauna da shi a kiyama wani ya halaka ya gama. Ma'anar hisaban yasira shine a bijirar da aikin kawai a ya gani a wuce. To wannan yana cikin tarbiyya da Annabi alaihi salam ya ba su don kar su yi sakaci a wajen ɓangaren ilimi, wato dama ce su yi amfani da ita nan da nan hukunce-hukunce na addini ya zama an san su, an warware su. Sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salam ya tarbiyyanci iyalinsa shine kishi a kansu, kishinsu. Annabi suna kishin iyalin kuma sun san haka. To wannan shi ma wani karatu ne da kuma mata za su san suna da kima, kuma sannan su biyayya ga mazaje. An ce wata rana akwai wani ɗan 50, wato ma'ana ɗan daudu, yana shiga gidaje a Madina, yana shiga har gidan Annabi alaihi salam. Su mata Annabi alaihi salam sun ɗauke shi gairu ulil irbati minar rijali, wanda Ubangiji ta gairu ulil irbati minar rijali, sun ɗauka irinsa ne. Annabi alaihi shi ma ya ɗauka haka. Ran nan Annabi alaihi salam sai ya zo gidan, sai ya je yana gaya wa matan gida, yana siffanta wata mace, yana cewa tuqbilu bi arba'atin wa tudbiru bi samaniya. In za ta fuskanto da abu huɗu take fuskanta da ba da baya da abu takwas. Sai Annabi ce to ashe a rufe ma hahuna la dukhulanna alaikum, daga yau kai sake shigowa. Saboda haka aka hana shi. Ma'anar wannan wato zai rushe ma'anar hijabi. Muddar ya san mace yana siffanta ta, to in yana shiga gidaje zai dinga siffanta mata mazaje na waje siffar matan gida, sai zama hijabi ya zama babarodo, sai ce ka ƙara barin sa ya shiga. Daga ran nan suka rufe masa ƙofa ta kaka ƙara shigowa. To wannan ya zama karatu. Matar aure za ta taɓa ado ta kuma saka hotonta ta tarba wa duniya ana gani. Kaga manufar hijabi na shari'a ta rufe jikinta, da kuma hijabi na a raba jikinta da na ɗan adam, tana cikin gidanta, namiji baya shiga sai da izini, to an rusa shi ga baki ɗaya. Saboda haka Annabi sun a nan ya koyar da iyalinsa da suka fahimci wannan, ya ce kai ƙara zuwa wasu ko a sace su bar shi ya shigo ba sake yi ba, ruwan alaihinna. Sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar da iyalinsa, ya koyar da su ko kuma ya zama ya kyautata musu zato, baya cewa masu ha'inci ne. Shi ma wannan tarbiyya ne, ya yarda da su, baya ɗaukan su suna ha'intarsa. Abin da ya nuna a aikace shine Annabi alaihi bai taɓa zuwa iyalinsa cikin dare ba in yi tafiya, a zo da daddare a shigo, baya yi, sai dai ya zo ido na ganin ido, ko da hantsi ko kuma kamar azahar, to sai ya dawo. Saboda me yake wannan? Saboda zuwa a ɓoye, wato so ake wa mace dum a riske ta a kama ta akan wani abu da ake zargi, wataƙila ba ta san mijin yana nan ba ko zai dawo ba, kawai sai ta zo ta dai sai zo ya ritsa ta. Saboda haka Annabi sai ya soke wannan, ya kuma hana magidanta idan sun yi tafiya mai tsawo su dawo iyalinsu cikin dare, sai dai sun sanar da su za su dawo. Saboda haka duk wani abu da zai tada hankali to ba za a gani ba, ita kuma za ta yi shiri na gyara jikinta da komai. Saboda haka wannan maganar da abin da Annabi alaihi salam ya la yadruku ahlahu kana la yadruku illa gudwatan aw ashiyatan, ya zama karatu. Domin zaton mace tana aikata laifi ko tana ha'intar miji mugun abu ne wannan. Aure siƙa ce a cikinsa, aminci. Kuma duk wanda kake zargi ko mutum yake zargi yana ta ƙoƙarin nuna masa laifi, to ba zai samu zaman lafiya da shi ba. Shi wancan ba zai samu hankalinsa ba zai kwanta ba, shi ma haka. Ko ma'aikata ne, a ce an kawo musu wani shugaba, a ce ai mai tsauri ne, ya zo ya ɗauka duk ma'aikatan gurin ha'inai ne, to ba zai samu nasara ba, domin za su rufe shi har ya gama ba zai ci nasara. Amma ya yarda cewa masu amana ne, ku zo da ku zan yi nasara, ku zo ku nuna min tunda ni sabo ne, ya ake kaza ya kaza ake, to Allah da za su nuna masa bakin zaren da zai nasara. Amma da ya ɗauke su maha'inta, to da sun rufe shi sai dai shi ya kasa samun nasara. Saboda haka mazaje masu sawa matansu waya suna jin maganganun da suke ba su kyauta ba, domin tunani ne na ha'inci suke wa matan. Bai kamata mazaje su yi haka ba. Su ko mata su ma su koyi da matan Annabi alaihi salatu wassalamu ruwan alaihi na zo masu amana ga mazajensu, wanda ranar lahira suke nema da auren wannan nasu. Saboda haka wannan ya kamata mu lura da shi, kar mu dinga zargin mata, kar mu dinga lallaɓawa muna samun yadda za mu fake su Mu ce mun kama su da wani ha'inci. Wannan ba zama ba ne irin wanda Allah yake so, babu kuma rahama a cikin wannan. Wannan duk Annabi alaihi ya haka ne saboda rahama, wato da Allah ya aiko shi a kai cewa lallai matan nan nasu ya ɗora su a wannan, to shine za su ci gajiyar wannan rahamar, kuma sannan samu su tsira gobe kiyama, a nan duniya kuma zama abin koyi ga sauran jama'a. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam in ya ji lafazi ya fito daga mai ɗakinsa ta faɗa wa wata daga cikin kishiyoyi wanda bai dace ba, to baya ƙyale ta. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce wata ran ta ce da Annabi alaihi salam, hasbuka min safiyati hakaza kaza wa kaza. Ya Rasulullah, ga Safiya nan, amma tana nufin gajeriya ce. Sai ce abin da kika faɗa, law muzijir bi ma'il bahri la mazajatu, da za a ɗauki wannan kalmar guda ɗaya a sa ta a tekun duniya gaba ɗaya, da sai ta gurɓa ruwan teku, sai ta gurɓata shi kaf, ruwan tekun gaba ɗaya sai ya zama ɗoyi yake saboda kalma ɗaya da kika faɗa. Kuma wannan da kika faɗa dan gajeriya ce, shi isa ya zama yi da mutum, amma da ba gajeriya ba ce buhuta ne kika yi. Shine ɗabi'ar Yahudawa. Saboda haka Annabi ya faɗi matansa akan ko da kishi a ce kar a faɗa mata wani abu da ba daidai ba, balle a gaya wa wani wanda babu wata alaƙa ma. Sannan sallar sallama daga cikin abin da yi wa matansa na tarbiyya ya zama yana barin su suna wato suna bin sawun juna. In sun bi sawun juna ɗin, wannan tana bin diddigi, suna bin diddigin juna, to a nan hukunci ne yake fita. Yana barin su suna kowacce tana barin yaya wance take ciki. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce mata Annabi alaihi wato tim biyu ne. Akwai tim ɗaya, wato sun rabu gida biyu. Kashi ɗaya Nana Aisha ce take shugabantarsa. A cikin 'yan wannan gidan hizbin akwai Nana Hafsa radiyallahu anha, akwai Nana Safiya radiyallahu anha, akwai Nana Sauda. Wannan tim guda ne. Akwai kuma tim ɗin na Ummu Salama radiyallahu anha, ita kuma da su Ummu Habiba da su Maimunatu da sauransu, su kuma gabaki ɗaya a ƙarƙashinta suke. To su ko musulmi sun fahimci sanda Annabi alaihi salam yake wa Nana Aisha radiyallahu anha yana santa da kyau. To in sun tashi suna da hadiya da bajinta za su yi wa Annabi alaihi salam, ko sai ya ajiye. Sai ranar da ya san Annabi ya fi farin ciki shine ranar kwanan Nana Aisha radiyallahu anha, sai a aika masa ɗakin ta ta cika da abubuwa iri-iri, nono ne, alkaki ne, wane ne, riguna ne, ai ta kawowa. To da haka ga ka sai jama'ar Ummu Salama da Jan suka ce to ke ce shugabarmu, ran da kwanansa ya zo ɗakin ki sai ki masa magana, ki ce da shi ya ce da mutane, man arada an yi hudiya ila Rasulullahi sallallahu hadiyatan falyuhdihi ilaihi haisu kana min biyuti nisa'ihi. Wanda da yake sai ba Annabi assalamu kyauta, to ya aika masa duk ɗakin, ko a ɗakin wa ishi kawai ya aika masa. Suka ce ki gaya masa haka zai faɗa. Ummu Salama da Jan har ta zo ta gaya Annabi alaihi salamu wannan, sai ya shuru bai ce da ta ƙala ba. Sai ta gama bai ce ƙala ba, sai ta haƙura. Da suka haɗu da ita suka ce me kika yi? Ta ce na faɗa masa. To me ya ce? Sai ce ma ƙala li shay'an, bai ce da ni komai ba. Su ce to ai ba za a haƙura ba, ba za mu sassauta ba. Ranar kwanan ki bayan kwana 9 in ya dawo sake faɗa masa. Da ya sake da a ɗakin ta radiyallahu anha sai ta sake gaya masa. Sai ta ce ma ƙala li shay'an, bai ce da ni ƙala ba. Da muka haɗu su suka ce ya kuka yi? Ya ce na ce masa gashi gashi gashi, sai mun shiru bai ce mun komai ba. Ai ba za a saurara ba dai, sake gaya masa. To ana uku da ta faɗa sai ce da ita la tuzini fi Aisha fa inna alwahya lam ya'tini wa ana fi sawbi imra'atin illa Aisha. Kar ki cuce ni akan Aisha, ba wahayi da ya taba zuwa mun ina cikin mayafi ɗaya da mace sai Aisha kawai. Sai ta ce a tubu illa min azaka ya Rasulallah, na ne tuba gurin Ubangiji kan da cutatar da kai ya Rasulallah. To da suka haka suka ce ba su saurara ba, su wai adalci suke so yi, amma fa ba wai adalci tsakaninsa da su wajen nafaka da kwana ba, adalcin wai kyautar da mutane suke wanda ba shi da hannu a ciki.
Wanda zai aiko maka da kyauta ba ka da haƙƙin da zaka ce da shi kar ka aiko min sai rana kaza, ba dama. To su kuma da ke mata ne da kishi suka ce haka zai yi, shi ko ba zai ba alayhi salam. To sai ya gaya mata wannan, sai ta haƙura. Da suka haka sai suka aika wa Nana Fadima radiyallahu anha, suka ce mu tafiyarta da komai irin na Annabi alaihi salam. Ta fitar da shi yana gishin gide, ta yi sallama, ya mata marhaba. Me yake tafi da ke? Ce a matan gida ne suka wakilto ni. Su ce ga maka kai adalci a cikin Bintu Abi Quhafa, kai adalci. Ya ce Aisha, kina son abin da nake so? To ki so Aisha, ina son ta. Sai ta shiru. Da ta koma me ya ce? Ce ga abin da ya faɗa. Ko ma ta ce har wallahi har abada ban sake masa magana akan wannan tun da ya gaya min wannan. Sai suka haƙura. Sai suka ce to bari mu aiki Zainab binti Jahsh radiyallahu anha, ita ce wato tusawi mai Fadima, domin ibnatu ammihi ce, ibnatu ammatihi ce sallallahu alaihi wasallama, yana ji da ita Zainab binti Jahsh, kuma ita na takama ta duk sauran matansa alaihi salatu wassalamu mahaifansu ne suka aure da su, ita ko Allah ne aure da ita mai fauki saba'i samawati lamma qada zaidu min hawa daran zawajnaka. Tana ji da wannan kuma ga dangantaka da take da shi ba Qurayshiya. Tace ita ce take kafaɗa da kafaɗa da ni wajen tunkarar Annabi alaihi salam. Sai ta je Aisha tana nan, sai ta faɗa. Ta faɗa kuma sai ta kama maganganu, tana ta faɗar magana, ta faɗi wannan, ta faɗi wannan. Nana Aisha ta shiru. Da ta shiru ta ce sai na dinga kallon fuskar Annabi alaihi salam da ga yaya akwai wani alamar inkarin rama ko babu. Akwai wani inkarin rama ko babu. Kuma ta yi mata da ake cewa in mutum bai iya kama ɓarawo ba sai ɓarawo ya kama shi. Sai ta ƙyale ta, ta kai ga inda ta haura inda ya kamata ta tsaya, to kuma ta taɓa ta. To ta samu ita ma gaba, ta kalli fuskarsa ta ga ba alamar ya hana ta, sai ta ma ta miƙe. Ta dinga faɗa mata kawai sai da ta ƙure ta ba abin da za ta iya cewa. To da aka zo nan sai Annabi ya ce innaha bintu Abi Bakar. Kirarin da ya mata kenan, mai cikakken hankali, mai fahimta, bata tashi yin magana ba sai ta samu gabar da in an zo ba za a same ta laifi ba, sai dai wacce ta fara ta ita ce laifi. Kuma sai ta fuskanci Annabi alaihi salam fuskarsa yanda take, babu inkari, inda za ta rama to sannan ta rama. To wannan karatu ne da Annabi sai ya ba wa mata na duniya da matansa suka yi, ya bari ƙofa don a sami irin wannan alaihi salatu wassalam. To wannan a dunkule shine kashi na uku, na biyu na yanda Annabi alaihi salam ya tarbiyyanci iyalinsa. To sai gunduma ta uku ita ce yanda Annabi alaihi salam ya warware matsalolin gidansa. Su kuma malamai sun ce samun matsaloli a gida ba haɗari ba ne, don ba wani gida da babu mushkila a cikinsa, sai dai haɗari guda ɗaya ne. Idan mushkilar ta zo ya zama ba za a fuskance ta da hankali da adalci ba. Idan ba a sa hankali ba, ba a sa hikima ba, ba a yi adalci ba, to za ta rikice. Sai a ƙarshe sai saki ya afku, sai gida ya rikice. To saboda haka Annabi alaihi salamu ya fuskanci mushkiloli a zamansa na iyalinsa alaihi salatu wassalam. Sai dai malamai sun raba mushkilolin gida uku, sinfi uku. Akwai mushkila ko matsala wacce take iktisadiya, ta abin hannu ce ta faru. Mata Annabi alaihi sun ga ana zuwa yaƙi a samo ganima, akwai humusi na Annabi alaihi salatu wasallam da ake rabawa da sauransu, shi kuma kawai rabarwa yake yi. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ma sai a ce sai a yi wata 2 kwana 60 ba ɗora tukunya gidan Annabi alaihi salatu wassalam ba. Ka ta yi ma da ita da Anas sun ce ba a taɓa samu ba Annabi alaihi salam gaba ɗaya a rayuwarsa cewa sun ci abinci sun ƙoshi gaba ɗaya. To wannan da ake sai ran nan su kuma da yake mata ne su ma kuma don ya zama karatu ga duniya, ko ba mala'iku ba ne kuma sannan ba annaba ba ne, ruwanullahi alaihin, da sai suka ce to su ma da Allah a ɗan buɗa musu sarara, ya ba su abubuwa su ɗan yi kayayyaki na kwalliya da yawa, su gyara ɗakuna su yi wane ne. Shi kuma ya zo ya kwanta a sun ya farka sai an ga alamun tabarma a haƙarƙarin sama. Sai suka ce a yi musu wannan. To wannan da suka ce a musu, Annabi alaihi salatu wasallam ya samu kansa a cikin wannan.
To yana wannan ya shiru, su ga alamar ransa ya ɓaci, sai na Abubakar ya shigo, sai na Umar ya shigo. Sai suka tadda Annabi alaihi salam ya shiru, sai na Umar ya ce da sai na Abubakar, ni ko sai na yi abin da na sa Annabi sai mu dariya. Sai ce, Rasulullahi, me za ka ce da mai ɗaki na za ta nemi in ba ta kuɗi, murɗe mata wuya? Sai Annabi sai dariya ya ce, to ai ni ma shi suke nema a guri na. Sai na Abubakar ya ce na Aisha da to zan maki duka muddar na jikin sake nemo wani abu a gurinsa. Sai na Umar ya ce shi ma sai ya yi wa Nana Hafsa shi ma wato karen tsaye muddar ta sake tambayar Annabi alaihi salamu wannan. To shine, to sai ya ɗauki matsaya, ya yanke hukunci kawai, ya ce shikenan su zo, kowace ta je gidansa ta faɗa, amma kar ta yanke hukunci da gaggawa sai ta nemi shawarar mahaifanta. Ta ce ya ce wacce ta yadda za ta zauna da shi a haka to ta zauna da shi, wacce ba ta yadda ba kuma zai sake ta. Shi ke ne ya kawo abin duniya ya bata, shi kenan ta tafi. Wannan zaɓin ya ba su. Ya fara da na Aisha radiyallahu ta ce ba na buƙatar gaya wa magabata na, ni na zaɓi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma fa kakka gaya wa sauran. So kakka gaya sauran. Shi ko annabi sai shi kuma daman shi annabi ne ba rufi, ba wanda zai faɗi magana da wani a ce a yi munafunci ba zai faɗa ce wannan ba zai yi ba. To da aka gaya ta abin da aka faɗa ga Aisha ta zaɓa, sai kowanne su ta ce ita ma ta zaɓi Allah da manzansa alaihi salatu wassalam. To sai wahayi ya goyi da bayansa cewa ka gaya wa matansa ka in kuntunna turidina alhayata dunya wa zinata fa ta'alaina ummati'ukunna usarihukunna sarahan jamila. In duniya suke so ko ce in zo in ba ku abin duniya in sake ku. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wa daral akhirata fa inna Allah adda lil muhsanati minkunna ajran azima. In kuma Allah kuke so da manzo Allah saboda ranar lahira, Allah ya tanadar wanda suka kyauta a cikin kula da mai yawan gaske. Sai suka ce sun zabi Allah da manzon Allah sallama, shikenan sun bar wancan zancen. To mataki ya ɗauka nan take, domin annabi ɗan hazimi ne, da abu ya zo zai yanke hukunci wanda yake ba taraddadi a ciki. Amma abin da ya sa ya yi haka alayhi salatu wassalamu dan ya ɗora su ne akan cewa shi mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah ya aiko shi ya ba shi zaɓi, ko ya rayu annabi basarake ko annabi bawan Allah. Sai ya zaɓi ya zama annabi bawan Allah. To tun da ya zaɓi ya zama annabi bawan Allah, to don haka iyalinsa ko zai buɗa musu sama irin sarakunan duniya wanda suke fantamawa a abin da ake don first lady da wato zai ba. Akan manufarsa wannan da ya zaɓa, to akan ta za su zauna. In ba sa buƙata sai su rabu da shi alaihi salatu, suka ce sun zaɓe shi. Sannan bugu da ƙari kuma duk inda jagora yake yana ɗauke da nauyi na jama'a, akwai alheri da ake so ya kafa, akwai kawar da musifa da ake so da abubuwan da ba su da kyau ya kawar a cikin al'ummar, to matansa sai sun goya masa baya. In sun tallafe shi sun goya masa baya, to zai kai ga nasara. Amma sun kware masa baya, shi yana wani wadi, su suna wani wadi, to babu alheri, ba zai samu abin da ake so ba. Saboda haka Annabi alaihi salamu sai ya yanke wannan hukuncin, kuma suka zaɓi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wahayi ya goyi da bayansa. Wannan shine kashi na ɗaya, abin da ya shafi wato tattalin arziki. To sai kuma kashi na biyu na ita mushkilar da Annabi sai fuskanta a gidansa. Shi kuma mushkilar sababinta shine kishi tsakanin mata. Wannan kishin Annabi ya fuskance shi. Na farko daga ciki akwai abin da ya faru tsakanin Nana Hafsa radiyallahu anha da Nana Mariya radiyallahu anha. Nana Mariya radiyallahu anha alƙibdiya ita ce mahaifiyar Ibrahim al-Mu'azzam radiyallahu anhu. To ita jariya ce, wato sadaka. Annabi alaihi salamu ya shigar da ita ɗakin Nana Hafsa, ya yi abin da ya kamata ya yi da ita. Ita ko Nana Hafsa sai ta ga ita ya ce mata aure, da me za a shigo da baiwa ɗakin ta a yi wannan? Sai ta hargitso, ta fusata sosai. Sai ce, kwantar da hankalinki, na haramta wa kaina Mariya. Sai ta sauko shi kenan. To Annabi alaihi salamu wannan abin da yi shi ake kira mudarati. A wannan lokacin da ta fusata, Akan wannan abin da ya faru, bayan da za a nuna mata gaskiya. Ana kaiwa za ta sa kafa ta hambarar, saboda lokacin tana cikin saura ta fushi. Idan kuma ya ce ina da haƙƙi sai na yi, to komai zai kacaɓe. In aka ɗau wannan abi rikicin, aka ɗau wannan, sai ya ɗau mudarati mata hikima. Sai ce na haramta ta, to a matsayinta na mace sai ta gamsu. To amma in hankali ya kwanta aka samu nutsuwa, to sai a dawo kan daidai. To da ta nutsu kuma sai Allah saukar da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajik. Ana faɗa sai ta ce na yarda da abin da Allah ya yi. Shikenan waccan magana ta wuce. To wannan hukunci ne da Annabi sai nuna mana duk mai gida in mace ta hargitso ta taso kai ya bai su isi kace na ci. Kar ya ce zai gaya mata gaskiya, yanzu nan za ta hau. Wata an zo wai za a yi mata kishi, ya kira wani wai sai an gaya mata ta gamsu. Ki dubi Allah, ta ce shi Allah kishi yake so. Sai malami ya fita. To ba za ka karɓi gaskiya irin wannan lokacin ba ai. Saboda haka nutsuwa ake yi, sai lokaci ya wuce an nutsu, to sai a ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi tukunna. To sai kuma na biyu shi ma kishi, shi kuma tsakanin na Aisha radiyallahu da na Hafsa radiyallahu suka haɗe kai da kuna na Zainab bintu Jahash radiyallahu anha. Duk la'asar Annabi sai na bin ɗakin matansa su gaggaisa. To ranar sai suka ga ya shiga ɗakin na Zainab ya daɗe. Ta tanadi zuma ashe ta bashi ya sha. Su biyun suka ce to tun da ya shiga daɗe ba mu san dalili ba. Za mu shirya yadda za a yi mu kashe wannan shigar ya daɗe. Yana zuwa ɗakin na Aisha radiyallahu sai ta ce kai kana shigowa sai dinga jin warin magafir. Shi kuma Annabi su baya son a ji wari a jikinsa ko a bakinsa. Wai ya ci magafir, wani abu ne sinadari da ake ci yana ɗan yin wari a baki. Sai ta ce ya taji, sai ce mata a'a ni ban ci ba, zuma na sha. Amma daga yau na daina shan zumar, amma kake gaya wa kowa. Yana zuwa ɗakina na Hafsa da sai mata ce warin magafir nake ji. Sai ce ai shikenan na daina shan, da zuma ce na sha amma daga yau na daina. To kaga wannan abin da suka shiryo ya kwanta. To isa ma wannan aya ta sake aiki a kai, lima tuharimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajik. Suka kwantar da hankali ya kashe wannan wutar, sannan kuma ya dace gaba da shan zuma sa alaihi salatu wassalam. Sannan na uku wajen kishin, akwai ranar kwanan na Aisha radiyallahu anha. Annabi alaihi salatu wassalam daman duk ranar kwanan mace a ɗakin ake zama da sauran matan a yi hira, a yi wa'azi, a yi tambayoyi. In an gama dare ya koke ta kuma ɗakin ta, shi kuma ya zauna a ɗakin wacce take da kwana. To wadda take da kwana yakan ɗora ƙafarsa ko a kan cinyarta ko ya ɗora hannunsa a kan hannunta. To ran nan sai ya miƙa hannunsa sai ya ɗora a kan Nana Zainab. Sai Nana Aisha ta ce Zainab ce fa ba Aisha ba. Sai ya ɗauke. To da haka sai kawai kace na ci. Wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, har ta kai ga ana ɗiban ƙasa wannan yana watsa. Annabi ya shiru bai ce komai ba. Saboda kowace saboda shi take yi. Wa zai kware wa baya a ciki, wa zai goya wa baya? Idan ya ce ya goyi da bayan wance, to wannan ta zama ta yi aikin baban giwa kenan, saboda shi ta kuma ya ba da ita. Mutumin da ya kyautata a munana masa, dole ka sai sana Abubakar ya shigo, ya ce lokacin sallah ya sai ya fita. Sai na Abubakar ya ce sai na dawo. To da aka dawo shine ya shigo, to shi ya hukunci a tsakaninsu. A ce shi ma wannan ana irin haka, in soyayya ce ta sa suka dinga kace na ce, to sai dai mutum ya bar wani mai hankali da cikin ahalin matan sai su zo su warware masa, domin ba zai goyi da bayan wannan kowace saboda shi ta yi. Ba a ba da wata a goyi da bayan wata. Wannan shi mana daga cikin abin da ya kamata magidanta mu kula dangane da wato harkar da ta shafi wato warware matsala a gida. To sai kuma iri sunfi na uku, kashi na uku na mushkilar da Annabi alaihi ya fuskanta. Mushkilar ita ce wadda sababinta ƙin musulunci da ƙin manzon musulunci. Shi ya haifar da wannan mushkilar. Burin da yake cikin wannan mushkilar in ta faru shine a taɓa Annabi alaihi salamu a inda zai taɓu da kuma raba shi da al'ummarsa. Shine abin da ya faru a cikin hadisul ifki. Hadisin da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha ƙage. To wannan Yahudawa ne tunda aka je aka yi yaƙin Badar suka ɗauka Annabi su ba zai dawo ba, ba zai nasara ba. Ya karya sanadidu Quraysh.
Ya kuma turo Zaid bin Harisa radiyallahu anhu, suka zo su biyu, suka zo Madina, suka ba da sanarwa an yi nasara kuma za a dawo. Suka dinga bi duk inda suka je suka faɗa an yi nasara, su kuma sai su ce a'a ba a yi ba. Can sai suka jiwo Annabi alaihi da sahabbai sun to suna ayibuna ta'ibuna abiduna lirabbina hamiduna sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazamal ahzaba wahda. Ce to ai ko ƙarƙashin ƙasa ya fi musu doranta alheri, sun san yadda za a yi. Munafukai hankalin su tashi, suna taiman wata gaba da za su yi, suka duba to me ya jawo Annabi alaihi ya nasara a Badar bayan ba shi da mutane da ba makamai ba abin yaƙi. Sai suka ce ai abu guda ɗaya ne, jagorancin ingantacce ne, sannan kuma jama'a sun amince masa. To wace hanya za a bi a jefa shakku a tsakaninsu su dinga ɗarɗar da shi? To shine sai aka samu wannan abin da ya faru na Aisha radiyallahu anha, wanda ta bacci ta zo ta tarar an tafi sun ɗauke haudajinta. Safwan ibn Mu'addal ya gani ya kwantar da turkuwar da raƙumi ta hau, yana istirja'i ta farka ta hau, ya dinga ja kowa ta bai ba. Ana shigowa sai aka fara kiciɓis da ra'asul munafiki na ɗan Salula. Ya ce ya samu dama, yau dama ta samu, shine sai ya jefi da na Aisha radiyallahu anha da wannan. To abu fa ya rikice, labari ya shiga aka yi ta yi, ita bata sani ba. Gari ya ɗauka kuma wahayi ya tsaya. Annabi alaihi salatu wassalamu matakan da ya ɗauka a wannan wato biyar ne. Na farko ya ɗauki usulubi tarawi, wato bin abu sannu-sannu da tabbatarwa da taƙiƙi na wannan, wato wannan jita-jitan da aka yaɗa kafin a yanke hukunci, domin ana son hukunci ya zama adalci ne a cikinsa, ba hukunci ba, ba kuskure ba. Sai ya bi a hankali, ya bi a hankali, ina bi, ina bi, ina bi, ina bi, ina bi. To na biyu shine tagayyurul mu'amala. Sai ya canja mata mu'amala wadda ya saba yi da ita, ya je ya zauna a hira, a kun ya zo kawai sai ya sallama ya gaishe ta kawai sai ya wuce. Nan kuma saƙo ake gaya mata ta fahimci akwai dai wani abu wanda za ta kokowo kan siddi. Na uku sai dinga tattara ra'ayi kuma na shawara. Amma shawarar da iya wa mutane duniya wato yanda ake yi, wannan abin da ya faru tun da cikin gidansa ne alayhi salamu, to dauɗa gora a ciki ake shanye ta. Ba da kowa za a yi shawara ba abin da ya shafi cikin gida, sai wanda aka amince akwai ƙauna, akwai ganin girma, kuma yana jin ciwon abin da ya samu wanda abin ya sama. Saboda haka Annabi alaihi sai ya shawara da Usamatu dan Zaid radiyallahu anhuma, saboda ɗan cikin gida ne, an daɗe da shi kuma ya san komai akan ita na Aisha radiyallahu anha. Ya gaigaya masa babu kokonto a kanta, ba ta da wani abu. Sai kuwa ya samu sai na Ali radiyallahu anhu, shi ma saboda ɗan uwansa ne a hannunsa ya rayu, ba zai so wani abu ya ɓata wa Annabi alaihi ko wani abu na Annabi ya fita ba. Shi ma ya shawara da shi alayhi salatu wassalam radiyallahu alaihi. Amma ta kuma sai ya shawara da Barira, ya nemi ra'ayinta domin baiwa ce tana wa Nana Aisha hidima da sauransu, ta shaƙu da ita, za a iya samun ɗabi'u daga gurinta da za ta faɗa. Ita ma ta wanke ta ce babu wani abu. To sannan ku sai ta shawara da ya tambayi Nana Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, ita ma sai ta yi masa bayani cewa babu wani abun kokonto a kanta, kawai tana da ƙuruciya dai tana barin abun niƙa awaki su zo su ci. Shikenan Annabi samu wani ya tattara ra'ayi. To daga nan ne kuma fa sai ya yi magana a mimbari cewa mutane su rasa abin da za su yi sai dai su taɓa shi a gidansa. To a nan Ausu da Khazraju kuma suka hau, kowa zara takobi. Suna Ausu suna Khazraju suna cewa idan a cikin Khazraju ne za su yi magani, san Ausu ne ma a ba su dama a gaya musu waye. Su kuma Ausu suka ce sai mun zauna a wannan kuma mana magani. Annabi sai ya sauka daga mimbari, abu ya zama haka. To a wannan ne sai kuma ya ɗauki mataki na huɗu, shine zai fuskanci Aisha gaba da gaba. Sai ya ce mata, to ita kuma lokacin sun fita da mahaifiyarta da sai sun fita da kuma mahaifiyar Musdahu, sai ta tuntuɓe, sai ta ce ta isa Musdahu. Ta ce ya mutum ne kirki zaki ce masa haka? Sai ku ji abin da ya faɗa ba ya haɗa. Ta ce me ya faɗa? Sai ya ce kaza kaza. To daga nan ta kama kuka kamar ranta zai fita. Sai Annabi alaihi ya same ta ya ce in kin san bari a ce ke, to Ubangiji zai fito da bara'a ke, in kuma kin san akwai wata magana To ki gaya min sai ki tuba. Allah sai karɓi tuban ki. Ce har kai ma a wannan abin da ya taso, to wannan sai sake sata. To nan kuma a nan ne Ubangiji Subhanahu ta'ala sai yanke hukunci. Bai bar gurin ba sai wahayi ya sauka. Wannan ayoyi kusan 11 da suka sauka na Suratul Nuri a lokacin suka sauka. Suna sauka ce to albishirinki, Allah ya fitar da bara'a, ke karanta abin nan din. Sai mahaifiyarta ta ce da shi, ta ce da ita tashi ki je ki gode masa. To a nan shine mataki na biyar da Annabi alaihi sai ya jumuri. Domin abin da martanin da za ta yi dama sai mai haƙuri. Tun da ta ja ka ta ce ai ga abin da ka zo ka gaya mun, ai sai ta ce ni fa ba zan gode wa kowa ba sai dai Allah dan shi ya wanke ni. Annabi alaihi sai ya haƙura, bai ce da ita komai ba ko ba ta rai ko wani abu, sai ya ƙyale ta. Alaihi salatu wasallam wa radiyallahu anha. To wannan ita ce mushkila wadda kin musulunci ne yasa aka cururo wutarta ta shigo gidan Annabi, amma ya bi ta da lumana da nutsuwa, ibi daki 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 har aka kai inda wahayi ya sauka. Allah ya wanke ta, ce la tasabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. To wannan a dunkule su ne yanda Annabi alaihi salam ya tafi da iyalinsa kuma yanda ya warware matsalar gidansa. Duk abin da take nuna mana dai cewa annabi ne na rahama, an gine shi da rahama, rayuwarsa komai rahama ce. Naka duk abin da suka yi ya tafi da su a haka. Kuma iyalin nasa duk gaba ɗaya da ya aura alaihi salatu wassalam da hikima, waɗansu saboda iyayensu kamar na Aisha radiyallahu anha da na Hafsa radiyallahu anha hikima ce, waɗansu kuma saboda ya taimake su ne da sun gamu da karen tsaye a rayuwa, mazajensu sun mutu suna cikin wani hali. Alaihi salatu wassalam ya aure su liya ulahunna dan ya taimake su ya riƙe su. To wanda aka aura dan a taimaka, dan a kwantar da hankali, dan haka in yayi wani abu da ba daidai ba to ba za a mai masa da martani ba, domin manufar da ake so sai a rusa ta. Dan haka Annabi alaihi salam ya riƙe su. Shine Ibnu Majah yake cewa Annabi alaihi salatu wassalamu yana da manhaji na rayuwa. Manhajinsa ko shine abun likulli miskinin wa likulli ajizin wa likulli da'ifin wa likulli ba'isin. Duk wani rarrauna da gajiyayye da wanda yake cikin musifa, Annabi sai uba ne ya riƙe shi ala ragam yana kyautata masa. To balle kuma iyalinsa na gida alaihi salatu wassalam, wannan haka ya tafi da su sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da alheri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka wa ummahatul mu'minina ridwanullahi alaihinna da alheri. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tarfa mana albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya hore mana koyi da ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya tarfa mana rahama ta Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya tarfa mana hikima ta Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya tarfa mana tawaru'u na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tarfa mana adalci na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Amin. Amin.